Idan mutum ya yaba maka rana ɗaya, ya zo ya yaba maka, to wannan yaban da ya yi ya isar masa ya bujiro da bukatarsa. An gane? Kai halinka kunya ne, idan mutum ya zo yaba maka ba sai ya ce kuma ina nema ba, ba sai ka sa shi ya tsaga ballansa ya ce da Allah ka bani ba. Ka fahimci abin da yake so, sai ka ɗauka ka bashi. Ya ce fa hadha makhluqun iktafa min makhluqin bithana'i alaihi min su'ali. Ce wannan fa abin halitta ne, dan adam. Ya zama cewa ya san cewa idan ya yabi ɗan adam ɗan uwansa, gashi wajen ɗan adam je ɗan uwansa, amma ya yadda cewa in ya yabe shi ba sai ya roƙe shi ba. Fa kaifa bi rabbil alamin? To ya ga ubangijin ta da kai ko ƙarshen karimci, ƙarshen kyauta. Zaka shi in ka ce alhamdulillah, ka ce la ilaha illallah, ka ce Allahu akbar, ka ce subhanallah, yaba wa Allah kake, amma addu'a ce. Ba sai ma ka ce Allah ba ni ba. Allah kai ne, Allah kai ne al-Ghafuru, Allah kai ne ar-Rahimu, Allah kai ne ar-Razzaqu, Allah kai ne al-Fattahu, Allah kai ne malikal mulk, kai ne dhul jalali wal ikrami. Ka yaba masa, ka yaba masa, ka yaba masa, ka yaba masa, shi kuma ya biya maka buƙatar ka, ba sai ka ce masa Allah ba ni arziki ba, Allah ina son kuɗi, Allah ina jin yunwa. An gane? Tunda ɗan adam ma zaka je ka yaba masa ya fahimci buƙatar ka biya maka, balle Ubangiji wanda shine mahalicin dukkan bayi. Yace wa mutadamminatin aidan li kamalir ri'ayati wa maslahatil qalbi wa taharruj min al-ghafalati. Haka addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna kunsar kammalar wato halarto Allah subhanahu wata'ala da maslahar zuciya da wato nisantarwa daga gafala, wal itisam min al-wasawis shaitan, da kuma wato tsarewa daga waswasin shaitan. To faslun ad-darajatu thaniya, wannan shine darajar farko, adh-dhikru zahir, da za a faɗa da harshe, zuciya ta faɗa, min sana'in aw du'a'in aw ri'aya. To na biyu fa, yace adh-dhikrul khafi, shi kuma sai shi kuma shine zikiri boyayye wanda ba a zahiri yake ba, ba za a ji harshe ya faɗa ba, yana cikin zuciya. Shi wancan a zahir zuciya na yi, harshe na yi. An gane? Za ka ji mutum yana cewa la ilaha illallah, za ka ji yana cewa subhanallah, za ka ji yana cewa Allahu akbar, za ka ji yana cewa Allahumma salli ala Muhammad, za ka ji. To wannan fa yace a zikrul khafi ɓoye, yace wa huwa al-khalasu min al-quyudi wal baqa'u ma'a shuhudi wa luzumul musamara. Shine kuɓuta daga dukkanin ƙaidi, mari ko takunkumi ko wani abin da ya ɗaure ka, da dawwama akan mushahada ta Ubangiji subhanahu wata'ala, da lizimtar hirar dare, musamara. Yace yuridu bil khafi ha huna, abin da yake nufi da boyayyen abu, az-zikru bi mujarradil qalbi bima yuqridu lahu min al-waridat, wa hadha thamaratu adh-dhikr al-awwal. Shine zikiri da zuciya ita kadai, bima yu'radu lahu min al-waridat, saboda abubuwa da suke waridai, abubuwan da ake saukarwa akan zuciya wanda Ubangiji ya sauka. Idan mutum yana yawan zikiri, yana yawan zikiri, ba an ce Allah na ambatan ka ba? To wannan wari yana zuwa kan zuciyarka, zuciyarka kawai tana tunawa da Allah subhanahu wataala cikin kowane hali. Allah yana saukar masa da wannan. Wannan yana cikin samara na zikirin farko. Me yake nufi da al-khalas min al-quyud? Kuɓuta daga dukkan kaidi. At-takhallus min al-ghaflati wan nisyan, mutum ya zama ya kuɓuta daga gafala da mantuwa.
Shi ma kana yawan zikiri, in ka ɗauka wa kanka kowace rana za ka yi la ilaha kaza, sai ka zo ka saba kana duk inda kake ciki kana tuna Allah subhanahu wataala. Ka fita wannan kaidin na mantuwa da kaidin gafala, wal hujubul ha'ila bainal qalbi bainar rabbi subhanahu wataala, da hijabi da yake shiga tsakanin bawa da ubangijinsa an yaye. Wannan shine fita daga cikin kaidi. Wal baqa'u ma'a shuhud, dawwama fa tare da mushahada, mulazamatul huduri ma'al mazkur, a lazimci kasancewa tare da wanda ake ambato kowane hali. Allah ya ce mai wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. An idar da sallah, ku je ku ya bazu a bayan ƙasa, ku nemi arzikin Allah, amma kuna cikin neman arzikin Allah nan, wadhkurullaha kathira, ku ambaci Allah da yawa. A duk halin da kake ciki, ka zama kana ambatan Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine wannan albaqa'u ma'a shuhud. Kana kasuwanci ne, kana office ne, kana kuma zikirin nan gashi nan an faɗe shi. La ilaha illallah, alhamdulillah, wannan sana zikiri ne. Istighfari zikiri ne. Ka tuna Allah na kallon ka zikiri ne. Shine zikiru ri'aya. Kana kasuwanci, kada kai algush. Zaka sai wa mutum abu, kada ka je ka sirka masa da mara kyau. Kada ka tsawwala masa abin da yake ba riba ta halal ba. An gane? Zaka je ka nema na Allah, zaka kashe, ka kashe da Allah. Wannan duk zikiri ne. In ka tuno Allah lokacin da kake yin abu, shine zikrul ri'aya. Ka nuna tuna Allah na ganin ka, Allah na jin ka, Allah zai saka masa, Allah zai kama ka da aiki. Duk zikiri ne. Shine albaqa'u ma'a shuhud. Wal zumul musamara, lazimtar hirar dare. Hirar dare ana amfani da wannan kalma isti'ara sufaye. Me a ina ke hirar dare ne? Zance ko suwaye suke zance? Masoya. Ka je kana son yarinya, zaka je sauran gidansu, shi ake je a dare ka je ku zauna ku yi hira, ana soyayya. To suna amfani da wannan, wato ya zama kullun soyayya kake da Ubangiji subhanahu wata'ala, kana son sa. Allah ba wato Allah yana so, Allah ya ce a so shi. Sai ki ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah yana son ka so shi, shi ma ya so ka. To ka zama kana magana da Ubangiji, kana tunawa da Ubangiji, tunawa ta masoyi da masoyi. Ko ɗan adam ne, kana tunawa macen da kake so, ko mace ta wanda take so, akwai wani cikin zuciya, to balle Ubangiji da ya halicce ka. To wannan musamara ya ce shine luzumu munajati qalbi da rabbihi, luzumtar munajati, conference, conversation, kamar meeting, zance tsakanin zuciya da ubangijinta. Tamallukan taratan, wani lokaci ana yi don nuna soyayya, tadarru'an taratan, wani lokaci kaskantar da kai neman buƙata, sana'an taratan, wani sa'in yabo, istitafan taratan, wani sa'in neman Allah ya tausaya maka, wa gairi zalika min anwa'il munajati bis sirri wal qalbi, da wani wancan canan kana munajati a cikin buya, a ɓoye da zuciya. Wa hadha sha'anu kulli muhibbin wa habibihi, wannan shine sha'anin dukkanin masoyi da masoyinsa. Kama ƙila, kamar yadda ake cewa, idza ma khalawna warraqibu bi majlisi fa nahnu sukutun wal hawa yatakallamu. Idan muka yi halwa, mai kiyayewa yana zaune, to sai mai shiru, zuciya tana zance. Yarka ce tana zance da saurayinta, sai ka zo ka zauna ka ki tashi. Me suke? Sai su shiru ko? Amma idan sun yi shiru, suna kallon juna, suna wai suna soyayya tana magana. Kai kana zama ka sama me suke cewa juna ba. Shine ya ce idza ma khalawna warraqib majlisi, idan mun kasance mun keɓe, amma ya zama mai kiyayewa Ya zo ya zauna a wajen yana majalisi, fa nahnu sukutun. To sai mu kama bakin mu shiru, wal hawa ya takallamu, soyayya tana zance. Saka zaka zauna kai shiru baka cewa komai, amma soyayyarka da Ubangiji tana magana. Zuciyarka na magana da Allah masoyinka, amma ba ji ka ce komai ba. An gane? Shine wannan musamara. Da wannan muka zo ƙarshen a darajar thaniya. Insha Allah mako mai zuwa za mu shiga a darajar thalitha, sannan mu shiga manzila ta gaba, ita ce manzilatul faqr, manzilar buƙata zuwa Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid. Akwai bawan Allah a Bauchi, Shehin Tijjaniya Malam Ado Musa, Allah ya masa rasuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta duk waɗanda muka rasa da magabatanmu. Allah ya sa yana cikin aljanna. Malami ne wanda ya daɗe yana aiki, yana bautawa Allah, yana bautawa addini, yana karantarwa, ya karanta da malamai ba iyaka. Dan sama Limamu Tafawa Balewa ne a yanzu. Saboda haka a yi masa addu'a, mai masa kullu kafa uku, da shi zamu rufe addu'a, da dukkanin musulmi wa'inda aka rasa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.